Muna ci gaba da karatun littafin Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah, Kitabul Manasiki, wato Kitabul Hajji. Muna cikin babun al-muhrimu yatazawwaju. Haka ne ko? Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ganin safiyar Juma'a mai albarka, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu yawmin talat fihi shamsu, yini mafi girma a cikin ranakun sati ne Juma'a. Fa akthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum tablughuni. Ku yawaita mini salati, salatin ku zai riske ni a ranar Juma'a. A lafazin Muslim, fa inna salatakum tu'radu alayya, salatin ku za a bujuran min shi. Qalu kaifa tu'radu alayka wa qad arimta? Ya za a bujuran ma da salatin mu alhali ka rididdige, kashin ka yayi tsufa a cikin kabari? Yace inna Allah harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, Allah ya haramta ma ƙasa ta ci gangan ko jikunan annabawa. Ko da ka wani umarni ne zahiri na iktaru salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi aljuma. Allah ka ba mu iko yin shi. Yau ita ce safiyar Juma'a ta nawa ga watan August? 16 ga watan 8, 2024. Muna ci gaba da karatun littafin Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah, Kitabul Manasiki, wato Kitabul Hajji. Muna cikin babun al-muhrimu yatazawwaju. Haka ne ko? Shi wanda ya haramin aikin haji ko umra zai iya aure? Suka ce eh, aure mai ma'anan aure na lugha ba zai yi ba, amma ya ɗaura aure ya bari sai ya gama aikin hajji ya sadu da matar zai iya yiwa, amma ya ɗaura aure ya sadu da ita a ranakun aikin hajji, wannan ka ba zai ba. To wannan shine sabanin da aka samu a tsakanin malamai. Hadisan sun zo kashi biyu ne, ɗaya yana halartawa, ɗaya yana haramtawa akan abu ɗaya. Kaga shi aka ce masa ta'arud bainan nassaini kenan. Nassi biyu sun zo sun ci karo da juna, wani yana hani, wani yana umurni. Malamai suka ce idan aka samu dama an haɗa su duk biyu su yi aiki, wannan shi hanya ita ce hanya ta mafi sauƙi da za a warware matsalar. Annabin Allah ne ya ce ku yi abu kaza, an jima ko aka samu ku daina, kar ku yi abu kaza. Na farko, shin zai yi duk biyu a yi kar a yi? Imkanul jami kenan ko? Nam, yana iya yiwa. To in imkanul jami ba a gane shi ba, sai a ce to abinda za a yi yanzu, mu duba cikin su wanne ne aka yi a Makka, wanne aka yi a Madina. Sai zai zama a tarihi zai ba mu mai nasikh wal mansukh. In ba mu samu nasikh wal mansukh ba, sai mu koma kan raji wal marju, wanne ne fi isnadi mai kyau, chain of narrators na wani hadisi ne fi ƙarfafa, sai mu kaddamar da wannan. Wancan din kuma fa ba wai wurgar da shi muka yi ba, mun ajiye shi, akwai ranar biyan, ranar da za mu biya buƙata da shi. Shi kuma to gashi za ku ji yadda matsalar take. Daga kan sahabbai kuma saɓani ya fara daga kan sahabbai. Qanabi an Malikin an Nafi'in an Nubayh ibn Wahab akhi bani Abd ad-Dar أن عمر بن عبيد الله أرسل إلى أبان بن عثمان بن عفان يسأله. Shi Umar dan Ubaidillah ya aika a tambayi Amirul Hajj na wancan shekara a lokacin sai na Uthman dan Affan Shine halifan musulunci, shine shugaban musuluncin duniya. A tambayi ɗansa, yana matsayin amirul hajj. Amirul hajji kan ba ce cancanta a tambaye shi ayyukan manasik ba? Na Najeriya ma haka ne ko? Na amirul hajji na Najeriya shi ake masail na masail fikihiyya na aikin haji, shi za a je a tambaya a welfare dai ko? Kuma dama hukumar jin daɗin alhazai ne, ba hukumar fatawan alhazai ba ne. To sai dai ita hukumar jin daɗin ta jawo wasu da za su yi fatawa ciki ko? Amma da kan ai ba haka ba ne. Asali wanda ya zama shugaban al'umma to zai zama shine mafi sanin su alqur'ani, mafi sanin sunna, mafi sanin fiqh. To sai ga tafiya tana tafiya daidai. Idza wusila al'amru ila ghairi ahlihi fantadhiru sa'a. An tambayi Aban dan Uthman, ku ji da yake shi amirul hajji na gaske ne, wa huma muhrimani, duk biyun lokacin suna cikin harami. Sai wanda ya zo tambaya ce inni aradtu an unkiha Talhata ibn Umara binta Shaybata ibn Jubair. Ga gani ni wato shi Umar dan Ubaidillah, na so na ba wa aure, na ba da aure, auren Ɗalha ya auri ‘yar Shaiba ɗan Jubair a wannan ranakun da muke aikin haji. Na so na yi wannan. Ya zo ya yi fatawa cin zai yi ko ba zai yi ba ko? Faratu an tahdura zalika, bayan na kudura zan yaka so nake kai ma ka halatta. Shi amirul hajji din shi ma an gayyace shi daurin aure. Fa an kara zalika alaihi Abanu. Abanu sai ya musa, sai ya ce abun ba zai yi ba. Me dalilin Aban? Ya ce inni sami'tu abi Uthmana, na ji mahaifina Uthman dan Affan, Allah gara mishi yadda, yana cewa manzon Allah ya ce, magana ta kare. Sahabi ya ce annabi ya ce la yankihu al-muhrimu li nafsihi, wanda ya shiga haramin aikin haji ko umra ba zai ɗaura wa kansa aure ba. Mana ko da yana a Makka kuma an gama shirin komai da matar a Najeriya, to ba zai yiwu yana cikin harami kuma nan Najeriya ɗaura mai aure ba. Mafhum? Wala yunkihu, shi kuma ba zai karɓi auren wani ba, shi ba zai auri tasa ba, ba zai aurawa wani wata ba kuma. Haka na ji babana ya ce, shi kuma ya ce ya ji daga manzon Allah ne. Magana gare? To mun samu ɗaya, ku riƙe shi mu tafi. Sai wani hadisi ne a gaba. حدثنا قتيبة بن سعيد أن محمد بن جعفر حدثهم حدثنا سعيد عن مطر ويعلى بن حكيم عن نافع بن نبيه بن وهب عن أبان بن عثمان أن عثمان أن رسول الله يكاو. Wannan lafazin da muka yi isnadi da lafazi duka. Amma kaga Abu Dawud abin da yasa ya kawo su guda biyu, ɗaya karɓa daga Qanabi ne an Maliki, ɗaya kuma ya karɓa daga Qutaybah bin Sa'id ne daga Nafi. Kaga hanyoyin biyu ne, amma dai maganar ƙwaya ɗaya ce. Sai ya ce wa zakara mislahu, ka gani, sai ya ambaci kwatankwacin hadisin da muka wuce yanzu. Wala yakhdubu kuma a nan akwai ƙari, shine hikimar da Abu Dawud bai ƙyale wannan isnadin ba, saboda yana da lafazin ƙari guda ɗaya, wala yakhdubu. Kuma ba za ka fara neman auren ba ma kana aikin harami, domin Mujahid yana tare da babban malamin sa sahabi Umaru, wato Abdullahi bin Umar da Mujahid, wannan malamin hadisi na tabi'ai, Mujahid bin Jubair. Sai yana tare da Ibn Umar, sai ya ce masa akramakallah, dama ina jira sai mun zo nan gurin, wato wuri mai alfarma, sai in tambayi auren yarka. Yana wato Abdullahi bin Umar yana da yarsa, shi kuma Nafi, shi Mujahid yana so ya auri yar. To ya rasa inda zai zo ya tambayi auren, sai ya haɗa shi kenan, sai ya gwada shi ta ya girma, haɗa shi da girman Allah. Nan da aka zo ɗakin Ka'aba sai ya ce to ga buƙata ta.
Suna kusa da kusa, kafa da kafa. Ya tabbata Ibnu Umar ya ji shi sanda ya faɗi wannan magana. Ibnu Umar da bai amsa mai ba kenan. Kaga shi ya shiga khajal, kunya ta kama shi. Dama abin da yake gudu kenan, ya tambayi matar ai rejecting nashi. Kuma ga sai yanzu ya tambaya ba ba shi amsa ba. Aka gama aikin haji shiru, Hassan da suka koma Madina. Da suka koma Madina, ana zaune cikin masallaci, Ibn Umar sai ya ce, to Mujahidu, ka tambaye ni ya ta yin aurar ma ita muna harami a ɗakin Kaba lokacin aikin haji, lokacin kuma an hana aure, an hana neman aure, amma na gamsu da tambayar da kai, saboda haka jama'a na shaida muku na auren masa da yata. Alai Mahmud a tamme sai an yi taro, an yi gayyata, duk duniya sun zo. Na? A ɗauka na in bi ko Ibnu Umar wi tan. Mun ambata abin da Ibnu Umar ya faɗa ne, ba mu zo kan abin da Mujahid ya. To wanda ya ce yana so tun ana harami, yanzu an zo gida an ce an masa, sai ya ce shi ni kuma to na fi shi kenan. Oh. To wannan shine dalilin ma nema ba a so kai. Kana neman aure, ka shiga harami, ka daina, ka yi tawakkali da Allah. In rabonka ne, to Allah zai aurar ma ita. Amma ba hana ka yi addu'a ba, Allah ya baka ita. Amma ka ta ci gaba da zancen da tambayan iyayenta, wannan kan ba a son shi. Wannan fa wanda suke yin aikin haji da umra don Allah, ko wanda ba a surka komai a cikin harkar in ban da Allah. Don Abdullahi Umar nan, Zahabi ya ruwaito ya yi umra sau 1000, amma a ciki bai taɓa roƙon Allah duniya ba ko sau ɗaya. Ibn Umar, wato a shekara yana ta ninninka umra kenan. Shine dalilin wasu masu cewa za a yi umra sau da yawa a cikin shekara. Malikiya bata gamsu da wannan ba, ta ce Annabi sau ɗaya yayi, kuma yana da daman zuwa, kuma hana ma yayi. Saboda haka don Ibn Umar yayi amalu sahabi ne, wannan can ta shafe shi. Duk da Maliku kaga da yadda ke bin sau da kafa da Ibn Umar, amma nan gun ya wani ɓangare guda. Don ka bi masabar Malikiya, za mu iya cewa kashi 70 cikin 100 na masail fikhiyya da fatawar Malik ra'ayin Ibn Umar ne, ko ra'ayin Ibn Umar ne, ko kuma tasirin riwayar Ibn Umar ne, saboda Nafi, girman Imam Nafi a cikin zuciyar Imam Malik. Shi kuma Imam Nafi almajiri waye ne? Almajiri Ibn Umar. Za ka hadisansa, haddathani Malik an Nafi'in an Ibn Umar. Haka zaka shi yana tasiri matukan gaske. Amma nan gun sai kuma ya dare kawai kuma wani gefe. To mun ji wala yakhtubu a nan ko? Wannan hadisin Muslim ya kawo shi, kamar da Abu Dawud ya kawo shi, da Abu Isa Tirmizi, akan lallai ba a neman aure. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن حبيب بن الشهيد عن ميمون بن مهران، ميمون بن مهران العوذي suke ƙara mishi, an Yazid ibn al-Asammi ibn akhi Maimuna, Maimuna bint al-Harith kenan. Wato Maimuna bint al-Harith tana dan uwanta al-Asammu sunan shi, yana ɗansa mai suna Yazid. To Yazid din shi ya ruwaito wato daga Maimuna ibn al-Harith. Maimuna bint al-Harith kuma matar ma'aikin Allah ce. Ita Maimuna, wato ita da mahaifiyar Ibn Abbas uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ita Maimuna bint al-Harith da mahaifiyar Abdullahi dan Abbas. Kaga ke yana ce mata ne, sai dun shi yasa ka haddathatni khalati Maimuna, haddathatni khalati Maimuna. Lokacin ma da ya zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Annabi yadda yake yin qiyamul layl, ai ya kwana ne yana ƙarami, ya kwana ɗakin babarsa. Sai ya ga manzon Allah da ya tashi zai qiyamul layli, shi ma sai ya tashi yana yaro, ya je alwala, sai ya zo ya tsaya gefen manzon Allah na ina gefen hagu. Ya ce sai Annabi ya kama ni ta baya baya, sai ya dawo da ni na gefen dama. Wannan shi ya ruwaito wannan, ya ce lokacin manzo Allah ya kwana ne a ɗakin Maimunatu bintul Harith. To gashi ko yau Maimuna ɗin ta ruwaito Da kanta ta ce tazawwajani Rasulullahi, lokacin da muka ɗaura aure da manzon Allah, wa nahnu halalani, ba mu shiga harami ba. Wannan hadisin yana cikin Abu Dawud da kuka gan shi yanzu nan da isnadi sahihi, sabanin wanda yake cikin Sahih Bukhari, sabanin kuma wanda yake cikin Muslim. Amma Ibnu Hajar ya yi ƙoƙari wato ya tabbatar da na Bukhari da Muslim din na sama da wannan abu ya gagara. Kun ji ko? Wasu Ibnu Hajar yana da kishin Sahih Bukhari sama da tunaninka. Ya yi ƙoƙari. Amma dai abun da muka karanta satin da ya wuce, abun da Abu Rafi'in ya ce, ni ne fa jakada fa a tsakanin wannan hidimar da aka ni ake turawa in je gun wannan, in je gun wannan, tsakanin miji da matar. Mijin shine manzon Allah, matar ita ce Maimunatu bintul Harith, amma ni nake shige da fice tsakanin su. Lokacin da suka daura auren nan ba su fa shiga harami ba. Gata da kanta kuma tace tazawwajanin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa nahnu halalani, ba mu shiga cikin harami ba. Yanzu wani gana wa kuma za mu saurara nan gaba? Babu. Suka ce ai wai me da Hausa ake ce masa, ji ya fi gani ya kori gari, ya kori gani, ya kori ji. Shi Abu Rafi'in ganau ne ba jiyau ba ne. Shi kuma Ibn Abbas, daga cikin dalilan ma da suka kaddamar da hadisin da Abu Dawud da na Tirmidhi akan na Bukhari, ai labarin ganau daban yake da labarin jiyau. Ni ina nan aka yi, bar ma ina nan in je gun wannan, in je gun wannan. Ibn Abbasin baya gun, kaddara ma an haife shi baya wurin. Ya ce a sun ɗaura aure, gashi nan ga hadisin nan kuma kun ji, ya ce muna wuri mai suna Saraf, ba mu shiga haramin ba sam sam sam, amma muna dab da shiga. To wannan shine zai shigar da shubuhar cikin harami ake, wato ana kusa da shigan nan, shine kadai mahallul wato nukta na samun daman cewa suna cikin harami ne. Ga kuma Ibn Abbas ne abin da yake cewa wannan hadisin da Abu Dawud ya ruwaita ba shi kadai ba ne, Imam Muslim ya ruwaishe shi kuma ya ruwaici wancan din, shi Imam Muslim ne. Imam Tirmidhi ya ruwaishe shi, Ibn Majah ya ruwaishe shi da wannan lafazin duka cewa ba cikin harami suke ba. Mun samu ƙarfi. حدثنا مسدد حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن عكرمة عن ابن عباس. Ga inda matsala ta taso. Ikrima ya ce Ibn Abbas ya ce annabi ya auri Maimuna na cikin harami. Kun gani? To matsalar daga Ikrima ce, Ikrima maula dan Abbas. Don ka dubi tarjamansa cikin Siyar A'lam an-Nubala, ya samu matsala tsakaninsa da mai gidan nasa, shi Ikrima, Ikrima tu maula ibn Abbas din ba. Ibn Abbas ya saye shi matsayin bawa ne. To sai wata rana Ibn Musayyib yana da wani bawa, sai ya ce masa bawansa, ya ce kai, na ga kana son ka buɗe wata ƙofa irin wacce Ikrima ya buɗe tsakaninsa da Ibn Abbas, in ka kuskura kamin ƙarya dukan ya zama. Wace ƙofa kenan Ikrima ya buɗe wa Ibn Abbas? Na'am, ƙofa ya masa ƙarya cikin riwaya. Wannan magana tana cikin Siyar A'lam an-Nubala a tarjaman Ikrima maula Ibn Abbas. Kaga kenan yanzu in malaman suka ce to wannan abun ta yaya Ibnu Abbas zai faɗi wannan maganan alhali babarsa ce, ba zai je tambayata ya aka yi ba, tana nan da ranta ko ba hali. To tunda abun ya kawo rikici, sai ya je ya sallama ya shiga har cikin ɗakinta. Manzo Allah na da rai yana shiga cikin ɗakin. Baba, eh, na zo fatawa ne, shin ya kuka ɗaura auren ku da manzon Allah? Don lokacin ranakun aikin hajji ne. Sai ta ce a kafin mu shiga haramin muka yi. Yanzu Ibnu Abbas zai saka kuma cewa suna cikin harami ne akai? Mafhum? To mu je ku ji. To Aini ya ce a cikin Umda, ai kun san Umdatul Qari ko? Umdatul Qari sharhin Imam, sharhin Sahih Bukhari ne. Wa tajja bi hadha al hadith Ibrahim an-Nakhai. Wai wannan hadisin cewa an daura auren cikin harami, Ibrahimun Nakha'i ya kafa hujja da shi, ba shi kadai ba, Sufyanu Thauri ya kafa hujja da shi, Ata'u dan Abi Rabah ya kafa hujja da shi, Hammadu dan Abi Sulaiman malamin Abu Hurairah Abi Hanifa ya kafa hujja da shi, da Ikriman kansa da ya ruwaito hadisi, mai zai hana shi ya kafa hujja da shi, shi ya ruwaito kayansa, da Masruku ibn al-Ajda shi ma ya kafa hujja da wannan cewa wanda yake cikin harami zai iya daurin aure. Kun ji? Kuma fa hujjar da aka samu a wannan auren na Maimuna ne, ita kuma ta ce ba haka aka yi ba, aka kafa hujja da wannan. Ta muje. Abu Hanifa ya ce eh zai yiwu. A to ai ba laifi ba ne, malamansa guda huɗu ne a ciki. Hamadu dan Suleiman malaminsa ne, kun ji? Adawu dan Abi Rabahin malaminsa ne. Ga wannan Hamadu na Abi Suleiman da Adawu da Sufyanu Sauri duk malamansa ne. Wannan me zai hana ya tasirantu da wannan zancen? Shi kuma malamin Abu Yusuf al-Qadi, shi ma Abu Yusuf ya bi shi kai, da kuma wa almajiran Abu Hanifa manya manyan nan. Abu a yau da sai kun faɗi ɗaya kan, don mu wannan na ɗauka ma har ya muku yawa ma. Muhammadu bin Hassan al-Shaibani, na'am, sahibu Imam Shafi, Muhammadu bin Hassan al-Shaibani, Muhammad bin Hassan da Abu Yusuf al-Qadi, wayannan su ne jigajigan masabar Abu Hanifa, suna ma ja da shi a masabar ba. In sun hau kujerar naƙi a fatawa to ana bin nasu a bar Abu Hanifa wani lokaci, inda sun haɗu su biyu ba, wato kamar su ne manyan council na jam'iyyar Abu Hanifa, suna da dama su masu ja daga. To ku ji, za ku ji galu duk suka ce la basa lil murimi ayyankiya, abinda kawai ba zai yi ba, lakin na la yadkhulu biha ta yahilla ne kawai. In lafazin, wato kaga lafazin aure ma'anansa biyu ne, akwai auren je kana yi ka, akwai kuma auren da shine asalin ma'anar aure, ma'anar shine saduwa da mace. Suka ce to abunda wancan hadisin yake hanawa saduwa ce, amma maganar ɗaurin aure to ya labarin can da muka rawaito da zuwa Abu da ƙara mana har da nema ma an hana. Kaga har yanzu wancan hadisin yakan toce wancan ƙofar ne, inda shi ne kan har yanzu. Wa huwa qawlu Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud suka ce, amma Sa'id ibn al-Musayyib, ku ji wasu kuma Salim danwa, ina son ji Salim na danwaye ne. Salim a tabi'ai a cikin Madina danwaye ne. Salim dan Abdullah Ibn Umar da Qasim dan Muhammad ibn Abi Bakr, wannan shine fuqaha'ul Madina kenan, mun samu biyu cikin su. Da Sulaiman bin Yasar shi ma yana cikin fuqaha'ul Madina. Wallayth bin Sa'ad shine jigon Masar a cikin Maduna tabi'ina, da Auza'i jigon Sham, da Maliku jigon Hijaz, haka da Ahmad a baya-baya jigon Baghdad, da Ishaqa ibn Rahawayhi abokin Ahmad ɗin, wannan malaman hadisi ne da dama mafiya suna ce da Ahmad da Ishaqa da wannan Yahaya ibn Ma'in da Yahya ibn Sa'id al-Qattan, wayannan suna cewa ashabul hadis suke ce musu. To su kuma suka ce la yajuzu lil murimi ay yankiha, bai halatta ya aure wala ayyun kihalan ghairihi, ba zai karɓawa ta, suna tafi kan zahirin hadisin Maimuna bintul Harith. To wannan shi yafi sauƙi. Yau fa ma bana tare da su Abu Hanifa nan, kun ji da fa in fa'ala zalika fa nikahu batil, in ya kuskura ya ma auren to ya bashi, ba aikin hajjin ba ne ya bashi, auren ne, don an yi shi ba mahallinsa ba. Saboda haka kar ku yi garajen daurawa kanku aure kuna cikin aikin haji. Wa huwa qawlu Umar wa Ali, shi ma sai na Umar da sai na Ali abin da suke cewa kenan. Shi ma manzo Allah abin da yake nan haka ne. Intaha. Mai sharhi ya ce la hujjata lahum bi riwayat Ibn Abbas hazi, duk wanda yake kafa hujja da riwayat Ibn Abbas cewa an daura auren cikin harami to bai da hujja, in ji mai Aunul Ma'bud ba, ya ce babu hujja ga wancan hadisi. Duk mutumin da ya jingina, kusan kuma ba Hanafe ne ba, ba Hanafe ne, gaskiya ta zo, ya ce babu hujja ga wato kamar ya ce In fa da gaske ne kan ba mu da hujja ko? In za a yi maganan gaskiya ba mu da hujja, duk da a imma na gaban shi suna kan wannan fitawar. Li'annaha mukhalifatun li riwayati akthari sahabati, domin wannan riwayar ta saba ma mafi yawan riwayar sahabbai. Mafhum? Shi yasa ai kuma ba a barin mafi yawa a ɗauki mafi ƙaranci yayin saɓani. Walam yarwihi kadhalika illa Ibn Abbas wahdahu, duk da sun yi kace-kace da wannan maganan cewa in banda Ibn Abbas, in banda, suka ce ai akwai ruwayan Ummul Mu'minin Aisha akan wannan mas'ala. Wan farada bihi Qadi Iyad lianna Sa'id al-Musayyib wa ghayruhu wahamu fi dhalika, ce wannan fa wahami ne, wahami ne ya faru. Wa khalafatu Maimunatu Abu Rafin farawaya annahu nakaha wa huwa halal. Da wannan magana ta ishe mu haka don ya kawo sama da ita, amma dai abinda muka faɗa ya wadatar hujja, tunda dai ba wallafa littafin mu ma muke yi ba. Babu ma yuktalu. Akwai wani hadisi? Haddathana bin Bashar ko Muhammad bin Bashar, haddathana Abdurrahman bin Mahdi, ga malamin hadisin ya zo, Abdurrahman bin Mahdi malamin Imam Shafi. Haddathana Sufyan an Isma'il ibn Umayya an rajulin an Sa'id ibn Musayyib qala wahima Ibn Abbas. Kun ji ko? Shi Ibn Musayyib ka san shi kuma dama akwai jikakkiya tsakaninsa da Ibn Abbas. Ibn Musayyib ba? Eh, ban son na dinga fallasa sosai. Akwai jikakkiya tsakanin Ibn Abbas da Ibn Musayyib. Shi Ibn Musayyib tabi'i ne, amma babba ne, babba ne sosai a cikin tabi'ai, don kirzi yana shi zama sahabi. Shi kuma Ibn Abbas sahabi ne amma ƙarami ne, kaga suna kusa kenan. Shi a tabi'ai babba ne, wannan kuma a sahabban ƙarami ne, suna kina kenan, suna boda mana boda haɗuwa. Kuma duk majalisin da Ibnu Abbas ya je na karatu, in banda wanda ya yi a gaban wanzon Allah, to duk sauran Ibnu Musayyib ya riska. Kaga to sai yasa wani lokaci Ibnu Musayyib zai, Ibnu Abbas zai fatawa, Ibnu Musayyib ya bankaɗe ta, ya ce ba haka ba ne. Wato inda ya ɗauka in ma mun ɗauka, abin da ya fi mu da shi ganin manzon Allah. Eh, lalle wannan abun babba ne. Kuma akwai shaidar da annabi ya masa bai wa Ibnu Musayyib ba. Yace Ibnu Abbasin Allahu faqihu fi din wa allimhu ta'wila. Wannan addu'a za ta karɓu? Yau. Ai ta ma karɓu. To saboda haka shi sai malamai suka ce Ibnu Musayyib ya shiga hankalinsa, wato ya bi abun a hankali. Duk da yayi kafada da Ibnu Abbas wajen neman ilimi, ba Ibnu Abbas a ɓangaren ilimi ba tsaransa ba ne, wato ya dinga yin taka zanzan da harkar Ibnu Abbas. Ya kamata ya ladabi ko bai kamata ba? Akalla shai dai sahabin annabi. Kai kuma fa kaga duk duniya ta taru ta so Ibnu Musayyib, ta bashi matsayin sahabi? Ai ba zai yi ba. Wai ya ce wai Ibnu Abbas ne ya wahami, ina laifi a jingina Ikrima, tunda shine tsaransa. Don Ikrima da Ibnu Musayyib tsakanin su kaɗan ne shi kuma. Ko da ya ture abun gun Ikrima, tunda Ikrima ne ya jingina wa Ibnu Abbas, da ɗan sauƙi sauƙi, sai ya ce Ibnu Abbas ne ya yi. In ba da jigaggiya ba, mai zai sa faɗi wannan magana? Eh, aka wannan matsalar ba. Sai dai ai sun ce akwai riwayar Ummul Mu'minin Aisha kuma tana faɗan haka. Kace duk fa ba za mu saurare su ba. Ummul Mu'minin Aisha ba ita aka aure ta ba, ita ce aka aurara nan. To ga wacce aka aurara nan tace mana. Ibnu Abbas ka je gun ba ka nan, ga Burafin da ya je magana ya kare wannan, ba za mu ba wani abun da za a saurari wani abu kuma daban. Kuma kai kuma kar kamar a dinga tone-tonen nan.
Wanda ya ɗaura aure akwai wani jini da zai biya?
Auren kawai za auren ne kawai za a bata, ba abin da zai biya. Bai da aure ne kawai, wato kaman kai da baka yi can a can, da baka yi a can ba. Wahima Ibn Abbas fi tazwiji Maimunata wa huwa muhrim, wannan wahami ne. Hada ahadul ajibati allati ajaba biha al-jumhur an hadith Ibn Mas'ud Abbas. Yace wannan na daga cikin hujjoji na jumhur cewa Ibn Abbas ya, amma a ɗauki maganar nan a ɗorawa Ikrima ya fi sauƙi. Babun ma ya qutulu al-muhrimu min ad-dawabi. Wace dabba ce ta halatta wanda yake cikin harami ya kashe ta sadda yake cikin harami ko ya farauce ta? Wacce ce kuma bata halatta ba?
Kawai sai a cire wayanda suka haramta din, sauran duka sun halatta. Ko حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا سفيان بن عيينة. Kaga na yanzu nan mun samu riwayan Ahmad ta kan Sufyan bin Uyayna kai tsaye. Sufyanun nan Imam Shafi'i ya ce da za a kasa ilimin musulunci kashi biyu, to Sufyan zai ɗauki 70 ciki, saura nawa? Saura 30. Ya ce shi kuma Maliku a ilimin Sufyan ya ɗauki kashi 70, saura nawa ya rage wa Sufyan? Bai rage mai komai ba, 70 dama yake da shi. Wato kamar Imam Shafi yana mana ishara zuwa ga wato Imam Malik ya kwashe dukkan ilimin Sufyan bin Uyayna ne. An Zuhri, Sufyan daga Zuhri, daga Salim, daga babansa. Waye babansa? Abdullah bin Umar. Yace an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ne, kun san da farauta tana da muhimmancin gaske, ba kamar yanzu yadda abinci ya wadata shi yasa abu ya zama hasa. Annabi Ismail mai sana'arsa da farauta yake ci abinci. To a kun cinye. Wani dabba ce, wace dabba ce ya halatta mai aikin haji cikin harami ya farauce ta? Faƙala, sai ya ce manzo Allah ya hana khamsun la junaha fi, wato biyar kam babu laifi ga wanda yake cikin haramin aikin haji dabbobi guda biyar ya kashe su, don ya kashe su ba jini kansa. Wato in banda sufa duk wacce ya taba akwai jini, sai ya sai rago. Bari mu ji su. Fi katlihinna, wajen kisan wayannan dabbobi guda biyar babu laifi. Alaman qatalahunna, wato babu laifi anan, babu jinin me ake ce masa hadaya. Fil hilli wal hurum al aqrabu, wannan ka ko ba aikin haji kake ba, kashe kunama ba laifi bane, in ji manzon Allah. Duk rahmar sannan kunama ta harbi manzon Allah. Ibnu Qayyim ya kawo cikin Zadul Ma'ad. Sai manzon Allah ya ce Allah ya tsine miki albarka. Yace ke ba ki barin annabawa, ba ki barin mutane haka kawai, mutane haka kawai, wato ni da kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauki ruwan zafi, sai wanke wurin, sai sa gishiri. Ibn Qayyim ya ce to wannan maganin harbin kunama ne na kai tsaye daga manzon Allah. Daga dimo kunama ta harbi mutum, ya samu ruwan zafi ya wanke wurin, sai ya dora mai gishiri, magana ya gane. Wannan nan suna fa ba mu ce likitoci ba. Fil hilli wal haram al aqrab wal fara. Menene fara? Bera, hegiya ba. To manzo Allah ce wannan la aikin haji la a gida, in ka gani ka buge hegiya kawai. Wal hidatu, mai ɗaukan 'ya'yan kajin nan da shahu. Wal gurabu, da hankaka. Wal kalbul aquru, da kare mai haushi. Suka ce kalbul aquru zai ɗauki kura, zai ɗauki zaki, da duk wata dabba da take aqur mai tasan ma dan adam ko kuma ta halaka mutum. To wannan dabbar in ka samu dama kan ta halaka ka, za ka yi salwantar da rayuwarta. Wannan ya halatta ko da aikin haji kake ko da ko a waje da. Amma yanzu kuna ganin mutanen duniya, da ba ana sa karnuka ba, to yanzu ya kai a Dubai da Qatar suna sa zakoki suke musu gadi a gidajensu, sai su je su musu allurai wanda zakin ba zai iya yin aqir, ba zai iya wato farma mutum ba, ko ya farma bai da wani hanzarin da alluran kuma ana yin ta watanni watanni. In ta yi wata, akwai wanda ake yin wata 3, akwai wanda ake wata shida, wata shida. To kaga in ya expire kan ayi wani, sai ka shiga hankalinka kenan. Na gani a gidan wani da zakin nan yana cikin kejinsa, ya zo zai bata abinci, da ta caɓi hannunsa nan, wallahi kan mutane su zo ma ta fille shi. Kaga wannan kiwon shi hatsari ne. Na wani mutum kuma da ta yi sura sai ta caɓi nan ɗinsa, ta nike kan rumus, aka zo ana mata harshashi da ƙaramin bindiga nan na a bindiga pistol. Eh, ta yi sanyi kam da kansa na cikin bakinta, ya ta nike nimis da mai amfanin sa. Wanda shi gaba ce ta sa wannan mutum zai wannan garajen.
Shikenan ai. Ka gani, wannan ba hikima ciki, kuma suna yi har gobe. Wato ka san innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Idan mutum ya wadata, dagawa zai dinga yi. Wato abu da abu mustahili ma sai ya ce zai yi. Wannan ashiya mustahila ne. Zaki, zaki wasa ne. حدثنا علي بن بحر، حدثنا حاتم بن إسماعيل، حدثني محمد بن عجلان عن القعقاع بن حكيم عن أبي صالح عن أبي هريرة أن رسول الله قال: خمس قتلهن حلال في الحرم. Abubuwa guda biyar, to za mu samu 'yan canje-canje nan, halal ne a kashe su ko da cikin harami. Alhayyatu, to alhayyatu da aqrabu duk za ka yi ajiye su mataki ɗaya ne, da kunama da mashiji abu ɗaya ne. Hidatu shaho, faratu bera, kalbul aquru. حدثنا أحمد، حدثنا هشيم، حدثنا يزيد بن أبي زياد، حدثنا عبد الرحمن بن أبي نعيم البحلي عن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عما يقتل المحرم، wani abu ne wanda yake cikin harami ya kama zai halatta ya kashe. Faqala, ya ce alhayyatu wal aqrabu wal quwais wal fuwaisiqa, ita fasikar bera mana, manzo Allah ya ambace ta da fasika don fasika ce bera. Wal fuwaisiqatu, wadda tasgiri yayi ta da wannan yar fasikar. Wayar mil ghuraba wala yaqtuluhu, amma hankaka za a yi harbinta ko ba a kashe shi ba. Wal kalbul aquru wal hidatu was sab'u al adi. To nan was sab'ul adi da kalbul aqur duk zai ɗauki abu ɗaya. Wato asabul adi su kura, su kelkeci da makamantansu, asabu al adi. Babu lahmi sayd lil muhrimi. Shin ba kai ka mun tsallake? Mun tsallake? To, lamu sayd lil muhrim, shin naman farauta ba kai kai yo ba, wani ya je yo ya zo ya baka shi kyauta, kana cikin harami, zaka ci ko ba zaka ci ba? Shine abin da za mu karanta yanzu. حدثنا محمد بن كثير، حدثنا سليمان بن كثير، عن حميد الطويل، عن إسحاق بن عبد الله بن الحارث عن أبيه، وكان الحارث خليفة عثمان على طائف، هو على الطائف. شي الحارث shine gwamnan Sayyidina Uthman a Taif. Fasana li Uthmana, sai ya girka ma Uthman dan Affan abinci, cikinsa akwai jalal, wato wata tsuntsuwa ce, jalal ne, wata tsuntsuwa ce mai kyan gaske, ta yi kama da baru. Baru kam jami ne ko mufradi ne? To jami'in su ba tattabaru na baru ƙwaya ɗaya. Baru da yawa, tattabara ƙwaya ɗaya. To shi kenan. Ah, wa fi riwayatin ko? To ta yi kama da baru ko tattabara. Da wata tsuntsuwa ita ma ana ce mata wato yaqibu. Duk tsuntsaye ne wayannan. Wato a cikin abincin kama ka ce akwai talotalo, akwai kaza misali. Aka yi abinci aka tura wa shugaban ƙasa, halifan musulunci, gwamnan sa ne, ka san kuma abincin zai daɗi ko? To. Walahmul Wahshi, ciki akwai dabbobin da aka farauto ciki. Qala fa ba'atha ila Ali ibn Abi Talib, sai aka je aka tura a tambayo, wato kaman shi Uthman dan Affan ko shi mai ruwaya, a tambaya masa Ali ibn Abi Talib, gafa abun da aka yi, ana aikin haji, wani ya je ya yi abinci, ya sa fa dabbobin da aka farauto su ciki. Kaga da ana maganan kar a kai a farauta ne, ya za a yi? Fa ba sa ila Ali ibn Abi Talib fa ja'ahu ar-rasul, jakadan ya zo da dan sako, wa huwa yaqbidu aba'ira lahu, wato jam'in ba'ir aba'ir. Ya samu Ali ibn Abi Talib yana bugawa wato raƙumansa ganyen bishiyoyi, shine yakhbud, yana buga da sandarsa, yana buga musu wato ganyayyakin bishiyoyi.
Yana kaɗo musu ko? To shikenan, yana kaɗo musu, amin gyaran Hausa, Allah saka da alkhairi. Yana kaɗo musu ganyen bishiyoyi don su yi kiwo. Faja'ahu, ya zo ya same shi, wa huwa yanfudu al-khabata an yadihi, fa qalu lahu, suka ce masa kul, suka ci ga abinci. Fa qala at'imuhu qauman halalan, ku nemi mutanen da suke cikin ba su shiga aikin haji ba, wanda suke cikin halal, ba waɗanda suke cikin harami ba, kar ku ba masu harami. Fa ana hurum, ni kam ina cikin harami. Fa qala Ali, Ali ya ce anshudu Allah man kana hahuna min ashja, ata'lamuna anna rasulallahi ahda ilayhi, uhdiya ilayhi, ko ahda ilayhi rajulun himarun wahshiyun wa huwa muhrimun fa aba an ya'kulahu, fa qalu na'am. Yace to kar ku ci wannan dabban nan, kar ku ci wannan abincin nan. Ai kuna sane da cewa a cikin ku akwai wanda muka yi da ku haji da manzon Allah, aka kawo iri wannan, manzon Allah ya hana ci. Ko ba ku da wannan labarin? Suka ce muna da labari. Mai sharhi ya ce yannan yayi ne don sanar da Uthman bin Affan ya tuna abun da suka yi tare da manzon Allah. Kar wani ya shiga rayuwar duniya ya nemi canza musu tsarin da suke kai da za. Inda gwamna ne yayi ko? Wato kada gwamnan ya yi irin wannan ya girke-girken kuma ya ruɗa su, ya kauda su daga hanyar da manzo Allah ya bar su kai. Ace ai ku da ku muka yi haji da manzo Allah, an fa kawo annabi wa irin wannan abun kuma ya iya karɓa. Saboda haka na mai mu za mu karɓa. Kenan bai halatta ko da wani ne ya je ya farauto ya baka dabban ka ci ba. Suka ce eh, amma akwai istisna'i a nan ku. Kyauta ya zo ya baka, haka ne? Za ku je ku ji. حدثنا أبو سلمة موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن قيس عن عطاء عن ابن عباس أنه قال يا زيد بن أرقم، ابن عباس ya ce wa Zaid dan Arqam, هل علمت أن رسول الله أهدي إليه عضد صيد فلم يقبله؟ Sai Zaidu ya ce wa inna hurum, sannan muna cikin harami ko? Sai ya ce eh, ya ce eh, ƙwarai kuwa. Ibnu Abbas ya tambayi Zaid bin Arqam, ya ce Zaid bin Arqam, ai kai kana sane cewa an kawo wa da manzon Allah kafar gaba ta dabban da aka farauto, namanta a gashe aka kawo annabi, aka ce masa na farauta ne, ya ƙi ci. Kenan zai halatta ka ci? In mun bi wannan riwayar ba a ci ko? Wani ya je ya farauto ya zo ya kawo ya baka, ba za ka ci ba, in dai muddin ka san na farauta ne. Sai dai in shi ya farauto ya yi shiru abun sai zo ya baka kyauta, wannan kan za ka iya ci. Amma dimo ya bayyana, to ba za ka ci ba. Wannan abun da ake kiyasi kansa, idan mutum ya ɗauki dukiyar sata ko dukiyar haramun ya baka, kai baka sani ba, je ka ci kayanka. Ka sani? Baka sani ba. Ka san hanyoyin duk da yake samu abu na haramun ne, to in ya baka bai halatta karɓa ba. Kada ya kawo ko? Na? Me ra'ayinku? Wani ɗan siyasa ya samo kuɗi na sata, sai ya zo yana raba a ƙofan gidansu, ya gayyaci mutane su dama mutane sun san in ya zo zai bayar, sai su zo su taru a ƙofan gida. Sai ya zo ya ɗaga su haka, wa zai ci kuɗin haram? Sai kowa ya tashi zai karɓa, kowa tashi zai karɓa. Akwai wani na jikinsa, abokinsa ne, suna raha, sai ce wani kai ma za ka ce me yasa ka ɗauko? Wato in ma za su halaka, su halaka tare. Kuɗin sata ko kuɗin sana'an haram, in an kawo an baka, ka san muddin mutumin nan shine aikinsa, to me marabaka da shi in ka karɓa? Tambaya ne. Amma baka sani ba, ya je ya ɗauko ya baka, ba wanda ya ce sai ka bincike shi kuma. Mafhum? To, shi yasa Ibnu Umar ya ce idza atakum min hadha al-mali shay'un min ghairi su'ali wala israfin fakhuzuhu fakhuzuhu fatamawwal. Manzo Allah ce idan abu ya zo maka ba roƙo kai ba, ba nuna kuɗoyi a kansa kai aka kawo ba, to in ka ga dama ka karɓa, ka je ka taimaka wa wanda kake ganin sun cancanta taimaka musu. Mafhum? Amma inna haramun ne mutlakan, inna khayra dini alwara'u. Addini mafi tsarki gun Allah mafi tsafta shine wanda aka sa tsantseni a ciki. Menene tsantseni? Abunda ai in ma haram ne ni na yo, Ba shine hujjar mu ta yau ba. Shi ya je wato ya karasa hisabi, kai kuma ka ji daɗin shafe ne ko? To sannunka. Wannan magana bata muku daɗi ba. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا يعقوب الاسكندري عن عمرو عن المطلب عن جابر بن عبد الله قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول صيد البر لكم حلال ما لم تصيدوه أو يصد لكم. To ga wani nassin kuma ya za so ya kawo mana karo da wanda muka wuce. Haka ne? Saidul barri lakum halalun. Saidul barri, wani ne saidul barri? Wanda aka yi shi a daji. Wanne ne aka hana nan kuma? Wanne ne aka kawo ma yaƙi shi kuma? Ba shi ne ba? To Qur'ani kuma me ya ce? Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. Yanzu wannan hadisin nan in mun haɗa shi da na bayan nan da wancan ayan, za mu gina ne wannan hadisai da muka karanta nan baya biyun nan kafin mu zo kan wannan. In mun haɗa su da lafazin Alƙur'ani a cikin Suratul Ma'ida ne ko? Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. An haramta muku farauta, dabbobin farauta na daji, muddin kuna cikin harami. Wannan lafazin umumin lafazi ne, ya game kai kayyo wani yayyo ya kawo ya baka. Ga kuma wayannan alfazu da aka ce kun sani, kai zai dan arama ina gama ka da Allah, ka san an kawo annabi yaki? Yace eh lalle muna harami lokacin ko? Sai ya ce eh. Yace kware kuwa an yaka. Hada min da wancan ayan, ya ƙarfafa ko bai ƙara ƙarfafa ba? Ga wannan na Usman bin Affan da ya ce Ali ibn Abi Talib sanda ya daga murya sama ya ce jama'a akwai cikin ku wanda suka san annabi an kawo mai yaki? Suka ce eh. Haka ne? Hada min wa hurrima alaikum saydul barri, ya ƙara ƙarfafa. To kaddara ko ba hadisi ƙwaya ɗaya, sai dukkan ba aya a nan gun, amma muka samu hadisan da suka halatta za a ci saydul barri, wato dabbobin da aka farauto su a daji. Sai ga ayan Qur'ani kuma ya ce kakkuyi, wanne za mu? Ba za mu ci ba mana. Ayan Qur'ani gaba yake da hadisai, ko hadisan duk cikin littafin nan ne duka, amma ayan Qur'ani ɗaya gaba da su yake. Haka ne? Saboda haka muna nan kan bakan ko wannan hadisin cewa sayyidul barri lakum halalun ma lam tasiduhu, ba muddin in ba ku kai ba. To malaman fiqihu suka shigo nan gun suka ce yawwa mun samu madafa, wato wanda kuka shiro ku da kanku kuka yi haramun ne, wanda wani yayyo ya ba ku halal ne. Wannan da aka kawo annabi ya shi yayyo, ina wani ne yayyo? Haka ne jama'a? Wanda aka hana Usman bin Affan shi da tawagarsa, aka ce a bawa mutane da ba sa cikin harami, su suka yi. Ina maganan malaman fiku da suka yi tana da wurin gindin zama a nan ku? Allah samu gani. Abdullahi dan Maslama Al-Qa'nabi kenan, daga Malik Abu Nazar Maula Umar bin Ubaidillah Taimi, daga Nafi Maula Abi Qatada al-Ansari, daga Abu Qatada annahu kana ma'a Rasulillah. Abu Qatada suna tare da manzon Allah, hatta idza kana bi ba'd tariqi, suna tafiya har hanya ta kai su ga wani sashe hanyar Makka, ta khallafa ashabul lahu muhrimain, sai wasu mutane guda biyu abokan tafiya suna cikin harami, sai su suka yi jinkiri a baya. To shi kuma wa huwa ghairu muhrim, Abu Qatada ghairu muhrim, fara'a himaran wahshiyan, sai ya ga wato me aka ce masa zebran nan, himar wahsh, jakin daji. Fastawa ala farasi, sai da je ya dala, wato ya dana ya kibiyarsa akan dokinsa, sai har ba ma wani himar Wahshi ne, faqatalahu, sai kashe shi. Fa akala minhu ba'd ashabi rasulillah, sashen sahabbai suka ci, fa aba ba'dhum, sashe kun kai ba za ci ba. A tafiya ɗaya mas'ala ɗaya ta faru an samu saɓani ko ai akwai kotun koli ko? To falamma adraku rasulullahi, da suka riski manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sa'aluhu, sai suka tambaye shi an zalika, akan gabun da fa da faru, an kamo mana dabban farauta, wasu sun ci naman wasu ba ci ba. Faqala inna ma hiya dumatun at'amakumuhu Allah ta'ala, ya ce abinci ne Allah ya baku arziki. Wannan kuma yana dafawa a cike nan, Haka ne ko? Da shi da hadisin baya. To shi yasa wasu malamai suka ce ai ga wannan hadisi, ai ga kuma na baya. Saboda haka wanda wani ya yiwo ya baka kam zaka ci kayanka, wanda kai kai yo karkaci. Hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruman, ita kuma tana nan, tana nufin wanda kai kai yo, wanda wani ya yo baka bai shiga ciki ba, amma dai lafazin ayan kan bai gwada mana wannan ba. Haka ne? To wannan shine abun da mahallin nikash kullum zaka ji malamai sun samu saɓani. Nassoshi ne za su zo guda biyu. Wannan yana da ihtimali ko? Ne za mu cewa ihtimali? Wannan zai ɗauka a ci, zai ɗauka kuma ba a ci ba, don sun raba kafa yanzu. Shi yasa wasu mazahibu sai ce to halal ne a yi, wasu mazahibu ce ba halal ba ne. Kaga zurfin nazari zai baka hujjar waɗanda suka ce a yi ga abin da su ma ba ƙarya kawai suka dogara da ita ba, akwai dai ƙancin abun da suka dogara da shi. Sai dai na wasu kullum an samu saɓani, na wasu ai zai fi na wasu ƙarfi. To wanda suka ce kar a ci ga wayancan dalilan hadisai guda biyu da wancan aya, wanda suka ce a ci kuma wayannan hadisan ne ba su da aya da ta mara musu baya. Saboda haka wanda suka ce ba za a yi ba suka ce fa ba ku da dama nan gun, kawai karambani ne irin naku kuke so ku shigar mana da abun da baya ciki. To wannan musulunci kuma haka ya gada ko? Laysa alaikum fid dini min haraj. Babun fil jaradi lil muhrimi. Ko za wurin kwana ne? Lokaci yayi ko? To kafin mu je ga amsa tambayan, akwai wani hadisi a wannan babin a mas'alar ko? Wato ya ce wa ala hada, in mun dubi irin wannan abinda Ibn Abdul Barri yana so ya warware, ya yi tankade, ya yi ɗauraya ko? Ibn Abdul Barri yana so ya ɗauraya, sai ce irin wannan yajibu an tuhumala sunan, ya kamata a ɗauki hadisai, wala yu'aradu ba'daha bi ba'd idza ma wujida fi isti'maliha sabilu. Yace idan muka samu dama hadisan nan su tafi su karo ba, shi yafi daidai, domin annabin nan guda ɗaya ne, ba yadda za a yi annabin Allah ya yi magana yau gobe ya warware ta kuma. Haka ne? Don ba wasa ba ne addini. Yace muddin mun samu dama hadisan nan duk su yi aiki tare, muddin mun same su to su yi aiki tare ya fi nutsuwa, ya fi kwantar da hankali akan mu ruguza wasu mu karɓi wasu. Abu da Ibn Abdul Barr kenan yake cewa. Sai ya ce summa kalamuhu wa atharu sahabati kulliha fi hadha al-bab mimma tadullu ala hadha at-tafsil. Baihaqi ya ruwaito wani hadisi daga Abdullahi dan Amir dan Rabi'a, daga Abdullahi bin Amir dan Rabi'a. Wa ya ruwaito shi? Baihaqi. Baihaqi daga wani sahabi Abdullahi bin Amir ibn Rabi'a. Ku kiyaye wannan magana sosai. Imam al-Baihaqi ya ruwaito daga Abdullahi bin Amir bin Rabi'a. Ai kun kiyaye yanzu ko? Kuma maimaita.
Ya rawaito daga Abdullahi bin Amir
Bin Rabi'a. To ga abin da ya ruwaito. Qala, ya ce ra'aytu Uthman ibn Affan bil arji yawma saifi wa huwa muhrim. Naga Usman yana cikin harami, wa qad qadda wajhahu, har ma ya fusu fuskansa. Summa utiya bilahmi saidi, sai aka zo masa da naman dabba wacce aka yi farauta. Sai ya ce ma abokan tafiyansa, kulu, ku ci kayanku. Kun ji? Wa qalu, suka ce, ala takulu anta, kai ba za ka ci ba? Faƙala, sai ya ce, inni lastu ka hayatikum, inna ma sida min ajili, ni an yi ne don ni, saboda haka ba zan ci ba, ko kuma ba don ku aka yi ba. Wato Bayhaqi yana so ya kawo mana mafita. Idan kai kayyo, wa hurrima alaikum tana kanka. Idan an je an yi don kai, wa hurrima alaikum saydul barri na kanka. Ba ka yi ba, ba a yi ba don kai, wanda ya yi ne ya yi ne don kansa, ya dafa kayansa, ka zo kana wucewa ka tarar, wannan baka da gami da hani. Sai mu ɗauki hadisan da suka ba da umarni a ci, to zai baka dama ka ci. Kun fahimta ko? Wato shi yasa Ibn Abdul ce muddin mun samu daman haɗa hadisan nan ko wa'annan nusus, haɗa su ya fi mana kwanciyar hankali. Amma ni na nitsu da wannan riwaya ta Baihaqi ta yanzu. Kun fahimta? Wallahi na nitsu da ita don saboda me? Baka yi ba, baka sa a yi ba, ba a yi ba don ka. Wanda ya yi don ganin kansa ya yi, Sai ya kawo ya baka. Haka ne jama'a? To me zai hana kana da buƙata ka ci? Domin in buƙata ta yi tsanani har baka yin ba ma ya halatta ka ci, domin ana cin haram yayin da buƙata ta yi tsanani. Haka ne jama'a ko ba haka ba? To ya ce wa hadisu Abi Qatada wal Bahzayi da Talha bin Ubaidillah qadaya a'yan la umuma lahuma. Yace ai hadisin Talha bin Ubaidillah da baya cikin harami ya je ya farautar dabba, wanda ya zauna kan dokin sai harbe ta nan, ya ce hadisin baya karɓan umumi, wato zai iya ɗaukan khususi. Mafhum? Shi ya je sun sa shi yayi, sun san dama irin wannan namar baya halatta gare su, saboda haka tunda ba su sa shi ba, shi yayyo kansa ya kawo ya ba su, to ba zai zama ya game kowa da kowa ba. Mafhumul kalami haza? Yace wahiya tadullu ala jawazi akli al-muhrimi min sayd al-halali. Da hadisin Sa'ba ibn Jusama, akwai wani hadisin Sa'ba ibn Jusama shi ma yayi ƙarin bayani, ya dullu ala man'ihi minhu. Da hadisi Jabir sarihun fi tafriqi haythu akala alima annahu lam yusad li ajlihi. Jabir ya taɓa cin naman farauta da ya gane ba don sa aka yi ba, shi ma ya zo ya ci. Kaga kenan ayar za ta game mutum biyu ne, wanda ya da kansa da wanda aka yi domin sa. Wancan hadisin da Ali ibn Abi Talib ya kafa hujja akan Usman dan Affan an yi ne don sa. Haka ne? Kenan wanda ba yi don sa ba bai da matsala, wanda bai ba da umarni ba, ba shi yayi ba, ba yi don sa ba, to ya je ci kayansa. Wa ina ma ake yi yanzu duk wannan wahalar da muke sha? Yawwa, wai sasan shi ilimi ana tanadinsa kafin ranar matsalar ta faru, ko ba haka ba? Ba Hausawa ma suna cewa yaro nemi kuɗi tun abun sai bai zo ba? Wannan shine yaro nemi kuɗi tun abun sai bai zo ba. Ka tana da ilimi da Abu Hanifa yake cewa mu muna tanadin ilimi ne kafin ranar da za a ba mana fatawa kansa. Don in ka ce za ka horar da kare ranar farauta, ba zai iya ma aikin komai ba. To saboda haka wannan ilimin muna ilmantarsa ne don kar wata rana matsalar ta zo kuma ka rasa ya za ka warware ta. Saboda haka gata a fili, malamai sun yi ƙoƙari, Allah saka musu da alkhairi wajen warware wa'annan masail fikiya na hadisai da ayoyi. Mu kuma Allah ka ba mu ikon fahimtar abun da suka rubuta, ya da mu kuma lada wajen raya addinin Allah madaukakin sarki da raya sunonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi hukuncin cin fara ga wanda yake cikin harami. Mu ba ma cikin harami ma fara ba ta ba mu sha'awa, ko sana wani fara take baka sha'awa? Wanda kaga yana cin fara bai samu wadataccen naman saniya da rago ba ne. Haka ne? Da akwai wadatar naman saniya ba zai bukaci zuwa ci fara ba. To da yake lokacin ba wadata ne, wayannan mutanen suna fita, an yafe musu ma mafarautan tun sun yi jamra ba su je tsawaful ifada ba, su watsa cikin daji su nemi arzikin Allah. Saboda a lokacin aikin hajjin da ake yi ba wata gwamnati da take dafawa aikin hajji, ba man fetur a garin, ko ba haka ba? Amma yanzu kuɗin da gwamnatin Saudiya take shigarwa a shekara na biza kadai ya fi kuɗin man fetur. Haka ne? Kuɗin hotel-hotel da suke shaja, haɗa min da kuɗin biza, da kuɗin hotel-hotel, da kuɗin hayan motoci, da jiragen ƙasa, da income da jiragen sama suke kawowa a airport, in ka haɗa wannan kuɗin har ma ya fi gangunan man fetur da suka sayarwa a kasuwan duniya, ko ba fi ba? Saboda haka kuma ƙasar ɗaya ƙarama ce, ina za su kashe kuɗi? Ko sun ce za su yi handama, kuɗin ya girmi a yi handama. Na shi mana ga na shaguna da ake hada-hada da harajin shaguna da ake, ana samun kuɗi a aikin haji. Haramin nan da Allah ya ce awalam yujba ilayhi thamara manin harama alam me haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay rizqan min ladunna. Allah ya ce na sanya muku haramin nan za a dinga tumbuɗo muku arziki. Amma wanda aka saukar ayan bai ci moriyar sisi ba ciki, haka ya tafi bashi. Yujba ilayhi thamaratu kulli shay, ya manzala ya gan shi ne. Rizqan min ladunna, Allah ya ce za a dinga tumbuɗo muku arziki. Masu zuwa da dabbobi ma sun daina yin su, ko ba su daina ba? Uwaisul Qarani lokacin da ake aikin haji, lokacin gwamnatin Umar ibn Khattab, duk girman Uwaisu wajen Allah, kun san sana'ansa? Duk wanda ya zo da dabbobinsa, raƙuma ne, dawaki, aka zo da su na aikin haji, su ne motocin lokacin, su ne jiragen lokacin. To ya za a yi da su? To sai a ba makiyaya Ana aikin haji su kuma sun tafi cikin daji suna kiwo. Wai su sana'a kenan. Wai su karani. Tunda aka zo ana neman shi a lokacin na Umar da Ali ibn Abi Talib suna tare, Umar bin Khattab yana neman Uwaisul Qarani domin Annabi ya ce masa in ka gan shi ka je ka neme shi ya ma addu'a. Haka yana ta nema. Da ya fara, Muslim ya kawo ya ce shi ya fara yana zuwa wajen kusoshin gwamnati na Yaman a lokacin yake tambaya, sai ya je ibn nan, ina tawagan 'yan Yaman, ina daraktocin gwamnati, ina manya-manyan kwamishinoni, ina, sai ya tambayi waye Uwaisu, suka ce ba mu san shi ba. Wani ya ce yana can yana kiwon dabbobin mutane a daji, makiyayi ne, bai da darajar komai a idon mutane. Umar bin Khattab da Ali bin Abi Talib suka je suka same shi har inda yake kiwon dabbobinsa. Umar yana zuwa ya ce kai ne Uwaisu? Sai ya ce eh ni ne. Daga Yaman kake? Yace daga Yaman nake. Kana da mahaifiya da ka mata biyayya? Sai ya ce an yaka. Ka taɓa yin ciwon kuturta? Allah ya warkar da shi kaf in banda guda ta ƙarƙashin cibiyanka. Ya san wannan magana ne wanda ya same shi da asali. Sai ya ce ni ne. Wani abu ne? Sai ya ce to ni ne Umar dan Khattab. Kuma ya san Umar Khattab shine khalifan manzon Allah a lokacin. Ya ce to wata rana yana tare da manzon Allah, wayannan shaidu ne na zo da su, ga Ali bin Abi Talib ga sauran sahabbai, muna tare da manzon Allah ya ce mana ya tikum Uwais ibn Amir, za ku ci karo da Uwaisu dan Amir, zai zo min Maradin summa min Qaran summa min Yaman, wato daga state na Qaran, daga gundumar Qaran, daga gundumar Marad a cikin ƙasar Yaman. Haka da wannan adireshi cikakke manzo Allah ya ba da shi. Yana da mahaifiya ya mata tsananin biyayya, shi yana shi ya zama sahabi. Yace in ya tafi ba mai kula da mahaifiyarsa, zai je ga annabi ya zama sahabi. Yace to mahaifiyar wa zai kula min da ita? Sai ya haƙura da zama da ita. Wannan ne kuma ya daga darajar gun Allah. Ke tunda tana nan ba amfanin je gun manzon Allah. Allahu akbar. Ya kula da ita har san da ta cika tukunna. Ya zo Madina, manzon Allah ya koma wa Allah. Manzon Allah kuma ya yabe shi da wannan Jibril ya zo ya ga mai adireshi direct. Ga wani can bawan Allah bai ganka ba, yana son ganin ka, mahaifiya ce tana shi daga Yaman, daga Qaran, daga Murad, ga mahaifiya ya taɓa rashin lafiya, take ya roƙi Allah, Allah ya cire. Suka ce irin wannan ciwon baras da wannan bayab da yake shi, in ba annabin Allah ya roƙa wa mutum Allah ba, Allah ba zai fitar da shi ba, sai dai in kai din ka kai kuma faɗa a jikin Allah. Domin annabi Isa ne yake warkar da irin wayannan, wa ubriul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idnillah. Amma sai ga uwansu ya ce ya Allah, wannan ciwon ka cire min shi, amma kar ka cire du har da istisnai, in ka cire ka bar min ta kasan cibiya na wannan alaman don na dinga gode ma kan ni'imar da ka mini. Take Allah ya cire shi. Ya ce to manzo Allah ya ce mana in mun zo mun ci karo da kai, mu roƙe ka kan wani addu'a Allah ya gafarta mana zunubin mu. Uwaisu ya ce awa misli yastaghfiru li mislik, yanzu kamata ya yi wa kamanka addu'an neman gafara. Sai ce annabi ne ya umurce mu, fastaghfir li, ka mini addu'a. Sai ce Allahumma ighfir li Umar wa man ma'ahu, ya Allah ka gafarta wa Umar da duk nana tare da shi. Umar ya ce to yanzu in ka tashi daga nan gun ina ka nufa kuma? Sai ya ce zan koma Kufa, don ya bar Yaman kenan. Zan koma Kufa, eh to zan haɗa ka da manyan gwamnatin Kufa, na ga yanayinka cikin wahala kake, ana can ana aikin haji kana kiwon dabbobi. Ya ce ina neman halal. Noman halal nake nema, shi yasa ba zan yi aikin hajjin ba. A biya a yi kiwon dabbobi a bashi kuɗi ya ci abinci. Sai ce na ganka rassul hai'a, yanayinka ba yadda yake, saboda ka in haɗa ka da manyan gwamnati mana su taimaka maka ci ga sahun masu ni'ima. Sai ce bi an akuna min gubara'in nasi ahabbu ilayya, ka bar ni cikin hayaki, cikin mutanen da suke cikin gubar, ne gubar kura, cikin masu kura ya fi mini, bar ni haka. Shi kuma Umar bai gamsu da haka ba, sai ya nemi manyan mutan Kufa, sai ya gaya musu ku kula da wannan mutumin nan. Wasu sai sulale, ba kuma jin labarinsa ba sai ranar Sifi. Ya je rasu da Ali ibn Abi Talib ne da aka hada su da shi a Makka, ya je rasu da Sifi. Ya jama'a, Ina suke duka yanzu? Na? Innahum qad amdu ila ma qaddamu. Kowa ya tafi kan abin da yayi. Mu kuma wallahi haka nan zai zo. Labarin wani nan gaba, wallahi za a kama sunanka, ai ta kwatance, bai gane ka ba. Yanzu baka san wane ba? La, ban san shi ba. Ai wani mutum yana kaza, ka san kuma babu kwatance da yafi wahala kamar kwatanta mamaci. Saboda haka jama'a, kowa ya bari ya gabatar da abun da zai je ya zama shine makamin da zai riƙe shi ya gwada wa Allah ya masa rahama. Allah ka mana rahama. Duk waɗannan abubuwa da ake fama da su na rayuwa, idan fa mutum yana riƙe da addininsa, ƙarshen dai abun mutuwa zai raba mu da waɗannan abubuwa, ko ba zai raba mu ba? In ka je daga ran nan ka shiga gatan da babu irinsa. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya rayu cikin wahala amma da addininsa, in ya je ran tashin kiyama, in an shiga da shi aljanna tsomawa ɗaya, hadisin Muslim, in an tsoma shi cikin daɗi ya fita, za a tambaye shi, "Hal laqita min shidda? Ka taɓa jin wahala? Kai ka taɓa jin talauci?" Sai shi wallahi bai taɓa ji ba, ya manta. Wa ɗan adam yana mantawa. Shi kuma wanda yake cikin ni'ima, fa yusbaghu fi jahannama, fi nar jahannama sabghatan wahida. Jikawa ɗaya za a jika shi jahannama, a fito da shi ya ce, "Ka taɓa jin daɗi?" Ya ce bai san daɗi ba, ya manta. Abubuwa ne wanda kwata-kwata manta su ake yi. Saboda haka jama'a, mu yi haƙuri, mu ƙara juriya, mu riƙe addini. Mu kam a irin wannan yanayin, in ba addini muka riƙe, ba mu da wata mafita. Daɗin duniya, dukiya, kwanciyar hankali, me muka yi? Saboda haka addini kawai shine mafitanmu. Riƙo da abun da Allah ya saukar wa annabawa, daidai da yadda annabawa suka koyar. Wannan kam mafita ne gare mu gaba ɗaya. Allah ka mana mafita. Muna gode wa Allah bisa ga ni'imar da ya mana ta sanyi, muna neman ya ƙara mana. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Saboda haka Allah, muna godiya bisa ga ni'imar da ka mana, muna roƙonka kuma ƙari, ka ƙara mana abun da zai kyautata mana. Yuslihul bilada wal ibada, ya gyara mana garuruwa, ya gyara mana bayi, ya fitar da ciyawa, dabbobi su ci ƙoshi, fitar da abinci, ma yumbitul kala'a. Haka manzo Allah yake, ya dinga koda hadirin tukunna, hadiri da zai mana kaza, ya mana kaza, ya mana kaza, ya mana kaza. Allah ka mana shi ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بك اللهم بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أنزل علينا ماء غدقا نافعا غير ضار، ما ينبت الكلأ والعشب الكثير يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل البركة في أرضنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت تجعل الحزن سهلا، يا ميسر كل عسير. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. Karatun Lahadi kam babu shi don zan yi tafiya in Allah yadda. Zan da tafiyar ma yau ce, sai aka ƙaura da ita zama gobe in Allah yadda. Ina so in je Zaria bi iznillah.